A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu albarka, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da dawowa ci gaban karatunmu da littafin Zuhur Sunna fi Riyadul Akhlaq. Idan ba a manta ba, har yanzu muna nan ainihin wato babi na uku a wannan littafi da yake bayani game da ainihin wato riƙon amana. Kuma za mu shiga hadisi na huɗu inda malai yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, la imana liman la amanata la, wato babu imani ga wanda ba shi da amana. Ma'ana in mutum bai da imani, to ya nuna cewa in mutum bai da amana, ya nuna cewa imaninsa yana da rauni, wato ba shi da cikakken imani. Wala dina liman la ahda la, sannan kuma babu cikakken addini ga wanda ba shi da alƙawari. Wato duk mutumin da za ku yi alƙawari da shi ya saba har hakan ya zama ɗabi'arsa ce, to lallai ya nuna cewa addininsa yana da rauni. Wannan hadisi Ahmad ne ya rawaito shi kuma Albani ya inganta shi. Ga sharhin hadisin a taƙaice kamar yadda aka saba. Malai yake cewa al-hadithu yu'akkidu anna al-amanata murtabitatun bil iman. Wannan hadisi yana ƙarfafa mana kuma yana nuna mana cewa lallai amana dunkule take, haɗe take, ƙulle take da ainihin imani. Ma'ana rashin amana alamu ne cewa imanin mutum yana da rauni. Imanin mutum yana buƙatar garan bawul da sabis. Wa man la amanata lahu fala imana lahu kamilan. Wato duk mutumin da bai da amana, bai da alƙawari, bai da ainihin wato riƙon amana yanda ya kamata cikin al'umma, wanda hakan ya zama ɗabi'arsa, to ya nuna cewa lallai imaninsa ba cikakke ba ne, yana buƙatar gyara. Ga fa'idojin hadisin kamar yadda aka saba. Malai ya ce fa'ida ta farko shine al-amanatu aslun fi usulul iman. Amana tushe ne daga cikin tushen imani. Ma'ana amana tana nuna cewa lallai imanin mutum cikakke ne. Fa'ida ta biyu shine khiyanatul amana tad'afu ad-din wal iman. Wato cin amana da watsi da ita da rashin kulawa da amana yana raunata addinin mutum da kuma imaninsa. Wato idan mutum ya zama maci amana ne, hakan yakan sa imaninsa da addininsa ya samu rauni. Abu na gaba, fa'ida ta gaba shine addinu al-mu'amala. Kyakkyawan addini shine kyakkyawar mu'amala. Kar mu manta mu koma tarihi. Asali manzon Allah sallallahu mutum ne wanda ya taso da riƙon amana da aminci da waye da waye, har ma suka sa mishi al-amin, wato amintacce. Me yasa? Saboda wannan kyakkyawar ɗabi'a ta amana da ya riƙe musu. Da haka wannan ɗabi'a ce mai kyan gaske. Wa asasuha hifdhul huquq. Asalinta shine mene? Kiyaye haƙƙoƙin mutane. Wato duk wanda zaka mu'amala da shi ya zama ka kiyaye haƙƙinsa. Matarka ne, abokan aikinka ne, ƴaƴanka ne, ƴan uwanka ne, ko ma wane ne zaka yi mu'amala da shi, to ka tabbata ka kiyaye haƙƙin mutane. Domin me? Kai ma kana so a kiyaye maka haƙƙi, to kai ma sai ka kiyaye haƙƙin mutane. Allah ya sa mu dace. Wanda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Kuskure kuma Allah ya fi mana ya gafarta mana gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.